Al'ajabi TV. Tashar ku, tashar al'umma, abin alfahari da ku domin farin ciki da nishaɗantuwarku.
Amincin Allah da rahamarsa bata ga ma'abota kallon tashar Al'ajabi TV. Asma'u ‘yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri naku mai suna Ku Karkaɗa Kunnuwanku, wanda tashar Al'ajabi TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ɗan uwa ko ‘yar uwa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode. Kashe Fitila kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kashe Fitila kashi na biyu, mun tsaya ne a inda Mamu ta shigo gidan Awaisu biyo ne don shin gidan zai zaunu mata ko a'a. Awaisu da yaransa duk da murnarsu suka koma cikin gidan tare da su Baba. Mamu ce ƙarshen shigowa, ta tsaya a waje ta ƙarewa gidan kallo. Yau ɗanta wanda ko rabin filoti bai mallaka ba shekarun baya da suka wuce, shine da danƙareren gida irin wannan. Addu'a ta yi sosai ta neman tsari da kariya daga gare shi da zuri'ar shi, da kuma sanya albarka ga samunsa. Sai da ta gama ta shigo ciki, nan ta tarar da su Baba Hude suna ta kalle-kallen gida, su ma suna yabawa. Kayan abinci Gimbi da Laminde suka rinka fitowa da su suna jerawa a tsakiyar ƙaton kafet ɗin falon. Sai da ta gama sannan ta zo ta durƙusa har ƙasa tana gaishe su, tana satar kallon fuskar Mamu. Wange su dai ya ce gidan zafi zai yi mata, da kanta za ta nemi a mayar da ita inda ta fito. Wani murmushi ta yi, sannan ta ci gaba da tambayar Rumana yaya mutan gida. Da yake Mamu banda amsa gaisuwa da kalmomi kaɗan, ita ba Hausa ta iya ba, shi yasa bata shiga hirarsu ba. Baba ma yau da gobe ta sa Hausar ta sai a hankali, ta iya amma sai ka zata ba Bahaushiya ke magana ba. Haka Rumana da Zakiya su duk sun ɗan iya amma ba kamar Awaisu mai auren Bahaushiya ba, da kuma Harisu ɗan kasuwa. Bolanci ya fi kama bakinsu, hirar dai ake ta yin ta hakan nan wani iri sai ka ci dariya. Idan ka ga Gimbi a tsakiyarsu sai ka rantse ko goyo suka nema za ta yi musu, shi yasa ba su taɓa ƙorafi a kanta ba. A ganin su yanayin aiki ne ke sawa ba ta zuwa fika sosai. Ɗakin da aka tanadar wa Mamu nan Baba ta yi masauki tare da Zakiya. Gado ne ƙato wanda zai iya cin mutum huɗu. Ba ƙaramin kashe kuɗi Awaisu ya yi ba, har da TV ya saka mata da firij. Baba da aka soke zuwanta Abujan, ita ma ya yi shirin sake gyara nata ɗakin kafin su dawo daga hajji. Ranar a wurinsu ya yini shi da Harisu. Da safe zai tafi aiki ya bar Sallahu cewa direbansa zai dawo ya kai su Harisu kasuwa ya ga shagonsa. Kwanansu biyu babu wata matsala da ta taso. Ranar Laraba Awaisu zai tafi aiki. Gimbi take sanar da shi ta ɗauki hutu na tafiya hajji. Ya nuna mata jin daɗinsa tun daga baƙi dama a gidan. Bayan fitarsa bai daɗe ba, Anti Baby ta zo. Da yake safiya ce babu wanda ya san ta zo, ta shige ɗakin Gimbi. Mayafinta ta cire wanda ya bayyana siraran kitson da aka yi mata da ƙarin gashi. Dama ita da wuya ta sa ɗan kwali. Ɗan mayafi ne guntu shara-shara kullum take fama da shi. Ke kuma sai na ji ki shiru, babu wani jawabi game da baƙinki. Gimbi ta taɗa baki. Anti, wannan anya ba kuɗi na ya ci ba? Kullum na je ɗakin sai dai ta yi min murmushi, babu alamun ta soma gajiya da gidan. Ita fa fuskar ta kullum a sake kamar mara lafiya, har tunani yake ko aljanun nan ne masu sa dariya ba su yi mata kamu sosai ba, aka tsaya a murmushi. Dariya sosai Anti Baby ta yi, shegiya Gimbi, ashe ke ma baki da mutunci. Yarinya ta yi gadon uwa, kuma ina mai tabbatar miki in dai za ki yi yadda na yi, to babu wanda ya isa ya taka ki. Gimbi shiru ta yi, idan da mama za ta ji abin da take yi yanzu Allah kaɗai ya san faɗan da za ta yi mata, balle kuma alhajinsu da ya ɗauki son duniya ya ɗaura wa Awaisu. Shi a ganinsa ba ƙaramin dace da surukai ba. Sai bayan azahar Anti Baby ta ɗauki mayafinta, tashi mu je na ga baƙin naki, sai na wuce daga can. Idan an yi sati babu canji, da kaina zan koma gurin Wangesi. A falo suka tarar da su har da su Haris sun dawo sun tsaya ba su labarin makarantarsu.
Anti Baby kallo ɗaya ta yi masu, ta ji babu wanda ya yi mata a cikinsu. Duk da cewa za ta yi sa'ar Umma Kulsum ‘yar Baba Wura ta uku, domin ita ce autar su mama, amma daga tsaye ta ɗan ɗago musu hannu. Sannunku. Zakiya ta amsa mata tana yi mata wani irin kallo. Wannan mata duk inda ta fito akwai rashin kamun kai a tattare da ita. Labaran da ake yi a tashar NTA Hausa shine ya ɗauki hankalin Baba Wuri. Ga Rumana ta biye wa su Amir suna ta hayaniya. Remote ɗin TV ta ɗauka za ta ƙaro sautin yadda za ta ji jawabin mai kawo rahoton. Tana cikin dannawa Anti Baby ta kwashe da dariya. Ashe har da su kaza a cin danƙo. ‘Yata kin yi sa'a su o'o hannu baya gani ya ƙyale. To gaskiya a dage a sayo musu kwamfuta. Baba Wure yi ta kamar an zuba mata ruwan zafi, saboda yadda zuciyarta ta harzuƙa. Ba ta buƙatar wani bayani, ta san cewa da ita wannan baƙuwar take. Ajiye remote ɗin ta yi, jikinta babu ƙwari, tana jiran amsar da Gimbi za ta bayar, sai ji ta yi ta ce, waye ga ɗan wake a otal? Zakiya da Mamu sai ɗan murmushi suke yi, ita Zakiya duk da tana jin Hausa ko kaɗan bata fahimci inda zancen nasu ya dosa ba, balle kuma Mamu. Baba Hure ganin haka ita ma sai ta biye musu tana murmushi. A iya saninta Gimbi bata san cewa ita asalin Bahaushiya ba ce. Kuma yanayin da Hausar take fita da wuya a ce tana gane karin magana in dai ba yarenta ba ne. Gwara ta nuna musu ita ma bata ji ba, ko don ta ga iya gudun ruwansu. A lokaci ɗaya kuma tausayin Mamu ya cika zuciyarta. Ashe Gimbi ba san Allah da Annabi take yi musu ba. In dai haka ne kuwa akwai matsala wannan zaman da za ta yi a gidan. Da yamma da Harisu da Awaisu suka shigo, Baba ta so ta sanar da Harisu abin da ta ji, sai kuma ta yi tunanin kada ta zama uwa mai sa ido. Daga faruwar abu ɗaya bai kamata ta yanke hukunci akan cewa Gimbi ba mutuniyar arziki ba ce. Hakan ya sa ta fasa cewa komai. Bayan kwana 4 aka kira su, su ne ɗiba ta biyu, Awaisu da direbansa suka yi mota biyu aka kai su airport. Ba su dawo ba sai da jirgin su ya tashi. Madina suka fara wucewa. Tun a hanya Gimbi ta soma zazzaɓi mai zafi da amai. Suna isa asibiti aka kai ta, likita ya ce ta ci wani abu ne da ya ɓata mata ciki. Duk rashin kirkin da ta gwada musu sai ta koma abar tausayi suna jinyarta. Kwanakin Madina kaf bata ji daɗin su ba. Haka suka je Maka, can ma bata da wani kuzari. Wannan hajji dai bata ji daɗinsa ba kwata-kwata. Daga zazzaɓi ya warke sai mura mai zafi da ciwon wuya. Haka suka dawo da ita duk ta fige sai mugun nufi a zuciya. Sai da suka yi sati da dawowa sannan suka koma Fika aka bar Mamu da Rumana. Gimbi ce ta samar mata makaranta wata bata da nisa da sosai da gidansu. Makaranta ce mai tsada mai kyau don kawai ta burge Awaisu. Da ta ga hankalinsa a kwance yake da abubuwan da take yi, ta koma gidan Aunty Baby tana ƙorafin rashin aikin maganin wangesi. Kwantar da hankalinki, na je na same shi. Ya ce wannan maganin ranar da suka je gidan wani abu ya ɓata sihirin da yake ciki. Wace leda ta ɗauka ta miƙa wa Gimbi. Ga wannan, ya ce ki dafa wa mijinki abinci da shi. Daga ranar a hankali duk wani so da kulawa da yake yi wa uwar tasa zai fara fita daga zuciyarsa. Sai ki yi amfani da wannan damar ki gasa masa aya a hannu. Da kanta za ta kwashi ƙafarta ta gudu. Gashi an ɗaura bakin. Karɓa ta yi cikin jin daɗi da ya bayyana a fuskarta. Ina fatan wannan karan a dace. Idan ba haka ba kuma zan yi maganinta da kaina. Shiru-shirinta irin na munafukai shi na fi tsana. Kin san irinsu abin tsoro ne. Ga wannan yarinyar da suka zo mai cin tsiya. Ina tsammanin horon yunwa zan fara yi musu a gidan. Ranar Laraba da daddare Gimbi da kanta ta yi girki. Saɓanin yadda ta saba saboda yanayin aikinta, laminde ce take yi. Maganin da aka karɓo mata ta juye shi tas a miyar Awaisu ta ƙara magi. Da ya dawo ɗakin Mamu ya fara zuwa ya gaishe ta tare da zama zai fara hira. Ta dube shi duk da alamun gajiya a tare da shi. Ka tashi ka je, ka ci abinci ka huta, na yafa hirar. Mamu ni sai ki yi ta korata, da yaya Awaisu ne, ai sai kin gama sauraron sa. Sannu baban kishi, yanzu dai ka tashi, ka ga matarka ita ma ba zama take yi ba. Ɗan lokacin naku kuma ba zan so na hana ta sakewa ba.
Ni ban zo gidan nan don na takura muku ba. Abokan hirar nawa ma abinci suka tafi ci, yanzu za ka ga sun dawo. Tashi ya riƙe da kot ɗinsa a hannu ya ce zai dawo bayan ya ci abinci ya yi wanka. Har ya fita tana cewa ta yafe firar yau. Wanka ya yi, Gimbi ta biyo shi da abincinsa ɗaki, wai falon hayaniya ya yi yawa. A haka ta yi ta masa fira, ya cinye tuwon da ta zuba masa har da neman ƙari. Daɗi ya kama ta kuwa. Yanzu abin da ya rage kawai shine ta fara gwada aikin maganin. Washe gari saboda fitarsa aiki da zuwan yara makaranta, tun asuba suke tashi ranakun aiki. Kicin ta shiga ta auno wa Laminde shinkafa, sannan ta fito da kazar da za ta tafasa. Ki yi min jalof ɗin shinkafa, ta ji alayyahu da busasshen kifi. Wannan kazar kuma pepper chicken nake so ki yi. Ki yi komai cikin sauri, kin san abban su Daula baya son jira. Laminde ta gyaɗa kai, to Hajiya, amma shinkafar ba za ta ishe mu har su Hajiya babba ba da 'yan makaranta. Gimbi ta koma store ɗin da yake cikin kicin ɗin ta dawo riƙe da wata ƙarmashasshiyar doya. Shinkafar ki dafa mana ni da yara da babansu. Wannan doyar kuma fate za ki yi muku ke da sauran mutan gida. Laminde ta kalli doyar, ta kalli uwar gijiyarta. Ita dai tunda take a gidan ba a taɓa yi mata wulaƙanci akan abinci ba. Wani lokacin ma ita Gimbi take barwa zaɓin abincin da za a dafa. Kasa shiru ta yi, ta ɗan rausayar da kai tana kallon doyar. Wai Hajiya na ce ba? Ita Hajiya babba nake nufi, ki ƙaro shinkafar saboda ita. Ɗaura fuska Gimbi ta yi. Sunanta Mamu ba Hajiya babba ba. Wannan so kike yi wani yayi zaton ni da ita uwar gida ne da amarya? Anyway, ita ma faten doyan zaki zuba mata. Na ji an ce tana son doya. Ga langa can da na karɓo gurin mama. Kin san mutanen da suna son komai irin na zamaninsu. Shi ne na nace har sai da mama ta bani cikin nata tun na aure. A ciki za ki rinƙa zuba mata abinci kuma ki yi sauri tare za mu fita zan aike ki. Kasa haɗiyar yawu Laminde ta yi domin tsananin mamaki, langa ce da gaske ga kuma doya da aka ce a zuba mata. Ko ita da take aiki yau ta san an so wulaƙanta ta bare uwar miji. Magana take son yi amma sam bakinta ya kasa haɗa kalma ko ɗaya. Tana ji Gimbi tana ita za ta yi musu girkin wanda suke tafiya da shi wurin aiki. Yaran kuma su je da shi makaranta. Ta yi sauri ta yi fatan kada su makara. Rumana cikin sauri ta gama shirin ta tsaf saboda ba ta so a jira ta. Tun fara zuwanta makaranta kwanaki 2 da suka wuce, tare suke fita da yaran gidan da Gimbi. Direba ne yake kai su makaranta ya wuce da ita wurin aiki. Tunda a banki take shi yasa suke yin sammako sosai. Ko da ta fito falo, Mu'allim ne kawai Gimbi ke bashi abinci a baki yana ta rigima shi bacci yake ji. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe ta sannan ta nufi dining table inda gayan tea suke za ta haɗa. Dakata Rumana, me za ki yi a nan? Murmushi ta yi, ta kira ta yadda yaran gidan suke kiranta. Momi, tea zan sha kafin su Haris su fito. Kin ga, daga yau ki rinƙa zuwa wurin Laminde ki sha tea ɗinki a can. Bata ji komai a ranta ba, ta yi hanyar kicin. Sake dakatar da ita ta yi. Ki yi sauri ki sha ki fito, kada ki makara. Da yake bata san sunan direban ba, sai ta ce, mai kama makarantar har ya zo ne? Bari na faɗa wa su Amir su ma su yi sauri ko? A'a, kina ji ko Rumana? Makarantar ku ba wani nisa gare ta ba. Ki rinƙa shiryawa da wuri kina tafiya. Tafiyar da muke yi da ke ta sa ina makara kwana 2. Gashi ba a gama abinci ba, idan kin dawo sai ki ci. Tea ɗin ma ruwan zafin aka juye a girkin, sai an dafa wani. Sai a lokacin Rumana ta ji wani iri a ranta. To momi, bari na tafi sai kun dawo. Gimbi har da murmushi. Yauwa Rumanan Abba, Allah ya kiyaye kin ji? Rumana ta ɗan tsaya jim ko za ta bata kuɗi tunda sai 4:30 suke tasowa. Gimbi ta fahimci dalilin tsayawar. Ta ɗan sake fuska, ko akwai wani abu ne Rumana? A'a, babu komai na tafi. Fita ta yi tana tafiya a hankali. Allah ya sa makarantar a bakin titi take, kuma babu wuyar ganewa. Tafiyar minti 15 za ta kai ta idan ta yi sauri. Iyayenta ne suka faɗo mata a rai, ta ji kamar ta fashe da kuka. Bata san yadda za ta fara fassara abin da Gimbi ta yi mata ba. Ta yi kamar minti 5 tana tafiya, ta ji hon ɗin mota ta tsaya a gefenta. Hon da aka yi ya sa ta kalli motar. Mace ta gani ta sha lulluɓi sai wata yarinya mai uniform irin nata.
Da ta sake kallonta ta tuna ajinsu ɗaya duk da bata san sunanta ba. Gaishe da matar ta yi cikin Hausarta. Shigo mu ƙarasa, kin fito cikin sanyin nan ko rigar sanyi babu. Kada ki ji tsoro, ga Yusra, ajin ku ɗaya ta ce min. Bayan motar ta shiga ta sake gaishe ta, sannan Yusra ta juyo. Sunanki Ummu Ruman a Bali ko? Rumana ta gyaɗa kai tana murmushi. Hira uwa da ‘yar suka ci gaba da yi har suka iso ƙofar makarantar. Umma, baki bani kuɗin break ba fa. Yusra, bana son kashe kuɗin nan da kike son koya. Ga abinci nan a jakarki? Yusra ta sake kwantar da kai. Umma, ko 50 ce don Allah ki bani saboda siyan ruwa. 200 maman ta miƙa mata. Gashi ku raba ke da Rumana idan kun fito. Allah ya ba da sa'a. Rumana ta yi mata godiya suka jera cikin makaranta tare da Yusra da take yi mata tambayoyi akan makarantar da ta baro. Da haka ta manta da ɓacin ran da ta fito da shi. Duk sun gama shiri sun fito, Awaisu ya tambayi ina Rumana. Gimbi ta ce ta tafi. Wai makarantar babu nisa, za ta ringa tafiya da kanta. Bai ce komai ba suka fice saboda ya leƙa Mamu tana bacci. Bata farka ba sai kusan 9:30. Saɓanin yadda ta saba ganin tire ɗin abincinta na safe, yau babu komai a gurin sai wata langa da cokali maƙale a hannunta. Bata kula ba ta shiga banɗaki ta yi wanka. Sai da ta gama shirinta ta zauna shiru, Laminde bata kawo abinci ba. Fita ta yi falon ta ji gidan tsit alamun ita kaɗai ce. Komawa ɗakin ta yi tana tunanin ina Laminde ta je haka. Dama ita take taya ta fira kafin yaran su dawo daga makaranta. Langar ta sake kallo bayan ta koma sai ta buɗe. Faten doya ta ci karo da shi ya yi wani irin baƙi ya cure guri guda saboda rashin wadatar mai. Haka aka yi shi ƙandam sai ɗan sauran kifin da Gimbi ta yi musu abinci. Mayarwa ta yi ta rufe, zuciyarta tana ƙaryata cewa wannan abincin nata ne. Haka Mamu ta zauna har azahar bata ci komai ba, ga yunwa tana ji. Ta san dai wurin 2:30 yaran suke tasowa daga makaranta. Ƙila su dawo tare da Laminde. Da wannan tunanin ta ci gaba da zama har 3 ta wuce. Ƙarfe 1:30 direba ya kira wayar Gimbi ya sanar da ita zai je ɗauko su Haris. Ta umarce shi da idan ya ɗauko su ya taho da su bankin su jira ta har ta tashi. Da farko wurin Mama ta yi niyyar cewa ya kai su, sai ta tuna za ta iya cewa me ya hana ta su koma gida saboda zuwa Islamiyya. Ita kuma ko tana hauka ba ta jin za ta taɓa tura yaranta gidan Anty Baby. Ita ɗin ma da take zuwa yanzu don biyan buƙatar kanta ne kawai. Shi dai direba sai mamaki yake yi, amma haka nan ya dawo cikin bankin ya sami inuwa ya yi fakin. Nan fa daga mai kiran fitsari sai mai jin yunwa ko bacci. Haris da ya fi su hankali ƙorafin rashin zuwa Islamiyya yake yi. Haka suka yi ta zama har bacci ya kwashe su. A makarantar su Rumana kuwa da break sai ga Yusra ta zo ta bata ₦100 kamar yadda ummanta ta ce su raba. Da ƙyar ta karɓa duk da cewa tana jin yunwa. Yusra ta yi mata tayin abinci ta ƙi karɓa shi ma. A ganin ta ba su yi sabon da za ta ci mata abinci ba bayan ita bata zo da nata ba. Ƙarfe 4:30 suka fito, ta nufi titi za ta tsallaka. Yusra ta dakatar da ita. Rumana, ki jira umma na ta zo, yanzu za ta biyo idan ta ajiye ƙannena a Islamiyya. Idan na tsaya za a mun faɗa a gida. Daga haka suka yi sallama ta tsallaka ɗaya gefen ta kama hanyar gida. Tafiya ta rinƙa yi tana jan ƙafa saboda tsabar yunwa. Yau da azumi take yi ba ƙaramar wahala zai bata ba. Daren jiya tun 8:30 ta yi bacci ko abincin dare bata ci ba. Gashi yau bata samu ko ruwa ta sha ba. Da sallama ta tura ƙofar falon sai dai babu alamar akwai mutane a gidan. Ɗakin Mamu ta wuce tana taɓa ƙofar ɗakin. Mamu ta yi saurin tura langar faten ƙarƙashin gadonta. Tsoronta kada Rumana ta gani. Har wani ya ji a yi tunanin Awaisu ko matarsa ba sa son ta ne. Za ta yi bakin ƙoƙarinta wurin kare mutuncinsa a idon duniya. Takalmi kawai Rumana ta iya cirewa ta faɗa kan gado tana riƙe ciki. Mamu, yau na ji yunwa sosai har jiri na rinƙa ɗauka na a hanya. Tasowa Mamu ta yi ta dawo kusa da ita ta zauna ta ɗora hannu akan Rumana. Ba ki da lafiya ne kika ƙi cin abinci? Bata ɓoye mata komai ba game da yadda suka yi da Gimbi da safe Hatta kuɗin da Ummin Yusra ta bata sai ta nuna mata domin ko ƙwandala bata kashe ba. Hakan ba ƙaramin ɗaga hankali Mamu yayi ba. Kuma yana neman tabbatar mata da zargin da take gudun ɗorawa iyalin Awaisu. Tashi ki je ki haɗa shayi ki sha kafin su dawo. Doya aka dafa, ke kuma na san ba kya ci. Rumana ta yamutsa fuska saboda yadda ta tsani doya. Falo ta koma, sai dai babu kayan ci a tsakiyar dining table kamar yadda ta saba gani tun zuwan su na farko gidan. Ta shiga kicin, nan ma babu wani abin kirki. Sai ta tafi za ta ɗauko indomi a store, nan fa ta ji ƙofar a rufe. Tunani ne ya ishe ta game da sauyin da ta gani a gidan yau. Haka ta koma wurin Mamu ta faɗa mata. Hankalinta ya sake tashi sosai. Duk da tana jin yunwa ita ma, amma tausayin Rumana ne ya kama ta. A ranta tana addu'ar Allah ya sa ba wani sabon salon zama za su koma yi ba. Da wane ido za ta kalli su Baba Hure? Ɗauko wayata ki duba lambar Gimbi ki kira. Rumana ta aiwatar da abin da aka sata. Tana zaune Mamu tana faɗa mata abin da za ta ce a wayar. Zaune take tana cike wasu takardu ta ji waya. Tana dubawa ta ga lambar Mamu ce. Tsorata ta yi, ta kasa ɗauka. Sai a karo na biyar ta dake zuciyarta. Muryar Rumana ta ji tana gaishe ta, sannan ta ce, Mamu ce ta ce na kira ki, wai yau lafiya kuwa? Ko wani abin ya faru? Ki ce mata babu komi, ni ma na kusa tasowa. Su Haris ba su dawo ba har yanzu, sannan ni da Mamu ba mu samu abinci ba. Shi ne ta ce ko za ki faɗi inda key ɗin store yake? Mamu daga gefe tana ‘yar dariya ta ce, yau zan yi musu girkin mu. Dan daɗi duk wanda ya ci sai ya manta da hula da takalmi. Ita ma Rumana duk da yunwar da take ji, jikinta ba ƙwari. Dariyar ta yi tana fassara wa Gimbi abin da Mamu ta ce. Shiru ta yi ta kasa ba ta amsa. Daga baya ta fara cewa, hello, Rumana, ba na jin ki. Daga haka ta kashe wayar ta ci gaba da harhaɗa kayanta a jaka. Tunaninta ɗaya, kada aikin ya ɓaci a samu matsala da Awaisu. Ta san yadda yake son Mamu da su Baba, tsoro ne sosai ya kama ta. Lokacin da ta fito 6 saura, ta fake da cewa direba ya sha fama da rigimar yara, ta sallame shi. Duk sun ɓata motar da abincin da ta bayar a siyo musu a gidan abinci mai tsada da yake kusa da bankin. Gidan Anty Baby ta wuce ta bar yaran a mota da gargaɗin kada wanda ya fito. Tare da mai gidanta ta same ta, ta gaishe shi, yana ta binta da ido har suka shige ɗaki ita da Anty Baby. Me ya faru na ganki da yamman nan? Ko waya babu. Muryarta har rawa yake yi ta ce, tsoro nake ji kada Awaisu ya sake ni wallahi. Yau baki ga abincin da na bar musu ba. Ina tsammanin bata ci ba. Yadda ta yi a gidan tun safe zuwa wayarsu da Rumana ta sanar da Anty Baby. Ni kin bani haushi ma. Matsoraci baya zama gwani Gimbiya. Idan baki shafa wa idonki toka ba, ta ya za ki gane maganin ma yayi aiki? Tunda har ta fara tambayan makullin sto, saura ta sa ya yi miki kishiya ko ta raba ku gabaki ɗaya. Gimbi ta ƙara shiga tashin hankali. Wallahi ba za ta yiwu ba. Awaisu da taimakon Alhajinmu ya zama mutum. Duk wannan aikin da nake yi da wahalar da nake sha domin sa ne. Babu wadda ta isa ta zo mu zauna ta ci arzikin da bata san damuwarsa ba. Anty Baby ta yi dariya. Yanzu kike magana. To kada ki damu, idan kin je gida ta faɗa wa Awaisu, kin ga alamun zai yi faɗa, me ye amfanin laminde? Kafin ya fara faɗan ki yi kanta da duka. Idan ya kama kina kuka kina cewa tana son kashe miki aure, za ta wulaƙanta miki uwar miji. Daga nan ki ɗauki laifin duka ki Nana mata, ki saɓule kanki ki kore ta. Idan kin tashi neman wata mai aikin, ki zo zan haɗa ki da mai kawo su daga ƙauye. Sai yanzu Gimbi ta samu natsuwa da kwanciyar hankali, har da murmushinta ta fita suka koma gida. Mamu ta kai wuya wurin ɓacin rai. Jira take yi su dawo. Ba za ta bari wannan abin ya yi nisa ba. Ba za ta bari wannan abin ya yi nisa ba. Gara Awaisu ya taka birki idan ma bisa kuskure ne a tunaninta. Ya kamata wayar da ta katse lokacin da suke magana da Rumana ta sake kira.
Shirin da suka ji har Rumana ta sake kiran wayar a kashe shine ya ɓata mata rai. Gimbi na shiga gida ta tarar da Awaisu shi ma shigarsa kenan. Yana son tambayar ta inda ta tsaya, kuma ga yara da kayansu tun na boko. Ya ga Mama ta fito. Kana ganin ta yau babu wannan fara'ar wadda da wuya ka ga fuskarta a haɗe. Jikinta gaba ɗaya babu ƙwari saboda yini da yunwa. Ruwa kawai suke sha ita da Rumana. Yanzu nake shirin shigowa ɗakin naki, cewar Awaisu yana matsawa kusa da ita. Na hutar da kai. Dama na ce ko kun manta da mu ne a gidan yau ba ku ajiye mana abinci ba? Da yake da yarensu take magana, Gimbi duk ta tsargu. Kallon Gimbi ya yi. Garin yaya kika fita ba a ajiye wa mama abinci ba? Ina Laminde? Hantar cikin Gimbi ta kaɗa, ta fara in'inar da bata san tana da ita ba. Dama, da, fate, eh, faten doya aka yi mata kafin mu fita. Mamu sarai ta fahimce ta, sai kawai ta koma ɗakin ta ɗauko langar faten doya. A harzuƙe take sosai, ta buɗe a gaban Awaisu, har wani ruwa-ruwa ta fara. Ga baƙi da ta yi sosai. Wannan abincin za mu ci Awaisu? Yadda ta yi maganar muryarta ta karaya domin kuka ne yake barazanar ƙwace mata saboda takaici. Ko aiki take yi a gidan aka bata wannan abincin tabbas an so cin mutuncinta ne. Ɗagowa yayi da zafinsa zai yi wa Gimbi faɗa. A lokacin ba ƙaramin tsoro ne far a zuciyarta ba. Sai ta tuna huɗubar Anty Baby, ta ɗaura fuska kamar an yi ruwa an ɗauke. Haka ya haɗiye fushinsa ya koma yana kallon Mamu. Ai kuwa da gani faten nan zai yi daɗi. Gimbi, ko za ki ɗumama mata a microwave yadda za ta ji daɗin ci? Duk da ta yi mamakin saurin sauyawarsa, amma saboda tana son tabbatar da aikin wangesi, sai ta ce, to my dear, ɗan tambayar min ita idan tana son man shanu sai na saka mata ma. Ka san Laminde gwanar girki ce. Haka kuwa ya tambayi Mamu hankali kwance. Kasa bashi amsa ta yi, saboda a lokacin wani irin abu ta ji ya soki zuciyarta. Tana kallo Gimbi ta wuce kicin da langar, wai za ta ɗumama ta dawo mata da shi. Awaisu kuwa yana murmushi ya ce mata zai je ya watsa ruwa ya zo su yi hira. Bayan tafiyarsa, Mamu ji ta yi jiri na neman kwashe ta. Ba don yunwa ba sai don yadda zuciyarta ta karaya da halin da ta tsinci kanta daga zuwa gidan tilan ɗan nata abin alfaharinta. Da ƙyar Mamu ta kai kanta ɗaki inda Rumana take kwance duk kuzarinta ya ƙare. Tana turo ƙofar Laminde wanda babu wanda ya lura tana tsaye a bakin ƙofar shigowa gidan ta dafa ƙirji. Duk abin da aka yi a kan idonta ne. Wannan abu ya ƙara ɗaure mata kai. Kai har ta rasa da me za ta kwatanta shi. Ko ma menene akwai wani abu da uwar ɗakinta take yi game da surukarta. Tun safe da suka fita, Gimbi ta aike ta kasuwa. Daga can ta ce ta wuce gurin ƙanwarta da aka kawo su aiki Abuja tare. Haka ta tafi cike da mamaki, musamman da ta faɗa mata kada ta koma sai ta kira ta a waya. Wayar da ba a yi mata ba sai da ta baro gidan Anty Baby. Gimbi ta gani ta dawo da langa tana tiriri ta ɗora ta akan wani tire na silba. Ƙasanta kuwa duk ya yi baƙi. Yaushe kika dawo? Ban sani ba. Shigowa ta kenan. To a je a yi min wanke-wanke, Laminde ta ce. To, ta juya kicin. Bayan fitar Gimbi, Mamu ko buɗe abincin ba ta yi ba, ta ɗauka ta kai kicin. Lokacin Rumana ba ta farka daga baccin yunwan da take yi ba. Tana shiga ta ga Laminde ta buɗe wani flask da shinkafa a ciki, tana shirin zubarwa. Abincin Uwaisu ne na ofis ko rabi bai ci ba. Mamu ta rasa yadda za ta kwatanta wa Laminde ta bata abincin. Can dai ta nuna abincin ta ce Rumana. Rumana za ki bawa? Mamu ta ce eh. Laminde ta miƙa mata flask ɗin, karɓa ta yi ta koma ɗaki ta tashi Rumana. Duk da tana so haka ta bar mata, ita kuwa tana ganin abincin haka ta soma ci babu wanke hannu bare kuskure baki. Mamu na gefe sai hawaye take sharewa ba tare da ta bari Rumanan ta gani ba. Yarinyar da gidansu ba a san yunwa ba, ita ce yau ta ba wa ragowa. Da Harisu zai ganta yanzu ba ta san inda za ta saka kanta ba. Rumana ta cinye abincin tas ta suɗe filas ɗin kamar almajira. Tana gamawa sai amai tun a ɗakin ta fara, Mama ta kama ta zuwa banɗaki.
Tana yi tana kuka, domin tun tana fitar da abincin sai da ya koma yawu ne kawai take zubarwa idan ya yunƙuro. Haka Mamu ta gyara gurin ta ce Rumana ta kwanta. Babu ɓata lokaci wani bacci ya ɗauke ta baki a buɗe. A daren Mamu ta yi kuka har kanta ya rinƙa ciwo. A kusa da Rumana ta yi bacci. Bayan asuba Gimbi ta shiga ɗakin ta tarar da Mamu akan abin sallah, ita kuma Rumana tana shafa mai. A ladabce ta gaishe da Mamu kamar bata yi musu komai ba. Rumana, jiya kika bar ƙanwarki ta kwana ita kaɗai ko kin fi son kwana a nan ne? Kai kawai ta gyaɗa don ta fara tsoron Gimbi yanzu. Murmushi ta yi a ranta ta ce ta fi nono fari. To ai babu komai, hakan ma ya fi, za ki ringa ɗebe wa Mamu kewa. Daga haka ta fice zuciyarta cike da nishaɗi, yanzu za ta gyara wa Daula ɗakin yadda ta tsara tun farko. Kicin ta wuce ta sami Laminde har ta gama farfesun kayan ciki da ta saka ta. Ta zuba wa mijinta da yaranta, sannan ta ɗauko langar Mamu ta soma zubawa. Laminde tana goge gefen gas cooker ɗin. Sakin tsumman ta yi tana kallon ikon Allah. Hanji ne Gimbi take ta zaɓewa tana zubawa. Ya kusa rabin langar. Jikinsa duk kitse ya yi wani narai-narai babu kyan gani. Kasa haƙuri Laminde ta yi. Hajiya na ce, ko kin manta wannan langar kin ce ta Mamu ce? Fuska a haɗe saboda ba ta son ba ta ƙofar tsawaita zancen. Ta ce ban fahimce ki ba. Na ga kina ta zuba hanji ne a ciki. Hanjin ba nama ba ne? Kin ga ki kiyaye ni da shishigi wallahi. Kin saka min ido ni da gidana. Sai na yi miki bayanin abin da nake yi ne? To binciken likitoci ya tabbatar da cewa cin dafaffen hanji yana matuƙar taimakawa tsofaffi da marasa lafiya. Awaisu yana daga falo suna jiran ta kawo breakfast ɗin shi da yara, ya jiyo muryarta tana faɗa. Kicin ɗin ya shiga. Me ya faru kuma kike ta faɗa da safen nan? Rufe rangar ta yi ta ce ƙyale ni da ita, ina jin ta fara gajiya ne da aikin. Laminde sai faman ba da haƙuri take yi. Ya so jin abin da ya haɗa su, sai dai shi ma bai ga fuskar tambaya ba. Yana kallo ta ɗauki langar tare da bread wanda ta yanka gida huɗu ta ɗauki ɓari ɗaya, sai tea a kofi ta kai wa Mama da kanta. Bayan fitar ta Rumana ta gama shirin makaranta, duk da bata da ƙwari sosai amma a ganin ta fitar za ta fiye mata. Kafin ta fita Mama ta miƙa mata 200 cikin kuɗin da Harisu yake bata, wanda a lokacin ta yi ta cewa ya bar shi, ashe zai musu rana. Ki sayi abinci a makaranta ki ci kin ji ko? Zan yi wa baban naku magana sai ya rinƙa baki kuɗi da safe ko kuma a baki abinci ke ma. Rumana ta yi mata godiya ta fito falo. Suna zaune dukkansu suna cin abinci suna wasa da yaransu. Awaisu ta gaisar, yaran suna tambayar ta ina ta je siya ba su ganta ba, murmushi kawai take yi. Zauna ki haɗa tea, ku yi sauri kada ku makara, in ji Awaisu. Gimbi ta ɗan juya ido. Har ka manta na faɗa maka za ta rinƙa tafiya da kanta? Rumana, shiga gurin Laminde ki yi breakfast ɗinki. Kin ji? Me yasa ba za ta ci a nan ba? Awaisu ya tambaye ta har da ɗan ɗaga murya kamar zai yi faɗan gaske. Ba na so Laminde ta ga kamar muna ware ta ne, shi yasa na ce su ci tare. Ban yi laifi ba ko? Ta rausayar da kai tana masa fari. Shiru ya yi yana ta auna maganar har ransa bai ji daɗi ba. Kuma faɗa ya so ya yi sai dai yana buɗe baki ya ji ba zai iya ba. Baki yi komai ba, ku yi sauri ba na so kowa ya makara. Daga haka kowa ya ƙarasa cin abincinsa suka tashi za su tafi. Rumana ita ma ta fito bayan ta gama cin nata hanjin da bread. Sai tea wanda tana sane ta tsula masa ruwa don ya ƙara yawa ko za ta daɗe bata ji yunwa ba. Suna fita ita ma ta fito ta tafi. Yau bata haɗu da su Yusra ba sai a aji. Da bread ta haɗa da kuɗin da Mamu ta bata da na wurin Umman Yusra ta sayi fanke na 100 da meat pie 'yan 50-50 guda huɗu. Yusra ta rinƙa kallon ta. Ina za ta kai wannan abincin ita kaɗai? Meat pie ɗaya ta ci da fanke biyu, ta saka sauran a jaka za ta kai wa Mamu. Da farko Mamu ƙin cin abincin ta yi, sai daga baya da yunwa ta ci gaba da cinta ta ɗauki kofin tea ɗin ta shanye. Ta buɗe langa sai ta ga hanji da roman ya daskare ya haɗa jikinsa. Idan jiya tana kokanto, to yau ta tabbatar Gimbi da gaske wulaƙanta ta take son yi.
Ta san ƙarshenta gidan ne ba ta so ta zauna musu, to amma komai wahala za ta jure. Ta cinye rayuwarta a alfarmar gidan Harisu da Baba Hure, yanzu kuwa da kunya ta koma. Idan ta koma ɗin ma a ce nata ɗan ya kasa riƙe ta? Shawara ta yanke wa zuciyarta, idan ya dawo za ta ji ta bakinsa game da wannan gashin ƙuman da aka fara yi musu. Ko aikatau ta zo yi a gidan, a tunaninta bata cancanci wulaƙantawa ba. Sai yanzu take ƙara gode wa Allah da aka ƙi yarda su dawo da su Baba. Da bata san da wani ido za ta kalle ta ba don kunya. Hakanan ta rinƙa cin hanjin tana hawaye. Da rana Laminde bata kawo abinci ba, ta dai zo sun yi hira. Duk da ba komai take fahimta a zancen ba, amma tana jin daɗin yadda take mutunta ta. Rumana tana dawowa ta ɗauko abincin jakarta suka ci ita da Mamu. Wannan abu ya tsaya wa Mamu a rai sosai. Baƙin ciki ya sa ko fanken hannunta bata gama ci ba ta ajiye. Sai ƙarfe 6 su Gimbi suka dawo. Yau ma yaran ba su je Islamiyya ba. A lokacin ta buɗe sto ta miƙa wa Laminde semovita ta ce ta ɗora tuwo. Cikin sauri ta yi ta gama domin ita ma ta hori da yunwa. Gimbi da kanta ta raba abincin ta zuba wa Mamu tuwo da miya a haɗe. Rumana ita ma a plate aka haɗa mata ta ajiye a kicin. A haka suka kwashi sati 2 tana musu kisan mummuƙe. Sannan tana auna ƙarfin mulkinta akan Awaisu. Da ta tabbatar aikin yayi kyau, sai ta kira Anty Baby akan tana son na mallaka, domin tun a haka tana ganin yadda baya iya yi mata musu ko kaɗan. To masu sauraron mu, ku biyo mu don jin me zai wakana. Shin za ta samu mallaka